Kawai ina so a faɗa min riba ɗaya wanda aka taɓa samu a tarihi don an zagi shugaba. Kawai a ce a gashi in aka zagi shugabanni ana samun riba. Wace riba aka taɓa samu? Eh, ba ji ba. A tuba maki a cikin tarihi wani zai kawo mana ya ce gashi an zagi shugaba kuma an samu riba. A ina ne? A hadisi dai ingantacce, magana ke ta khairu a'immatikum allazina tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa sharru a'immatikum allazina tal'anunahum wa yal'anunakum. In aka waye gari kuna tsine musu, ma suna tsine muku albarka, to kuma an samu shari a nan gurin. Idan kuma kuna musu addu'a, suna muku addu'a, kuma an samu na alheri. Zagin shugaba gabaki ɗaya baya daga cikin abin da shari'a ma ta san da shi, kuma baya cikin ayyukan na mutane na gari, baya ciki. Mus'ab Zubairu ke cewa law anna li da'awatu mustajaba, ya ce la ja'altuha fil imami. Da ina da wata addu'a wacce take Allah zai ansa, da na sanya ta ga shugaba. Ka tambayi duk mai zagin shugaba, ka ce ya taɓa so nawa yake zama a ɗaki ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah ya gyara masa shugaba. Barin ka muku waƙar Mus'ab Zubairi, ya ce nas'alullaha salaha lil wulati ru'asa'i fa salahu dini wa dunya fi salahil ulama'i. Yace muna roƙon Allah ya inganta mana shugabanninmu, ya ce domin gyaran addini da duniya sai in malamanmu sun zama mutanen kirki. Ku haɗa zancen, roƙon Allah yake Allah ya gyara shugabanni. Wane ne yake zuwa ya kwanta cikin dare, ya tashi ukun dare yana addu'a Allah ya sa shugaba ya dace da abin da yake shine daidai? Wanda ya wannan addu'a zai fito da rana ya zage shi? Bari in tambaye ku, idan ka yi wannan addu'a a matsayinka na mutum, sai kai wannan addu'a, yanzu Allah bai karɓa ba ne? A'a, tambaya. In dai da gaske ka yi addu'a na, kana so ka ce Allah bai karɓa ba har ka gaji?